Assalamu alaikum warahmatullah. Yau ranar 22 ga watan September, ranar Independence kin Mali. A yau tafiyar mu ta Niger, kuma a yau tafiyar mu ta AES, dole ne mu yarda kuma mu ji ma Mali daɗi na su ma samun incin kai da suke da. Mali ta samu incin kanta, amma in mun koma baya zan mu tuna da cewa Mali cikin ƙasashe na Afrique de l'Ouest wanda tun independence suke gwagwarmayan samun incin kansu. Modibo Keita tun lokacin wajejen shekara 1960 ya yi ƙoƙarin ya hita daga Franc CFA, ya yi ƙoƙarin ya hita daga duka wasu kulakulan mulkin mallaka, amma aka je aka kukula, aka juye da shi, aka murƙushe su, ba su tsaya da yaƙin su ba. In kun saurari kirari hymne national kin Mali, za ku ji da cewa kirari ne wanda yake yi ma duka Afirka, ba ƙasar su kadai ba. Za ku ji suna cewa su yaƙin su na Afirka ne, su yaƙin su na dole Afirka ce sai ta samu mutuncinta. Mali a tafiyan AES su ne farkon da suka yi juyin mulki, daga baya Burkina, daga baya Niger. Ƙoƙarin da suke, duk da cewa an sa su cikin wani mugun yaƙi, ana neman a raba musu ƙasa biyu, kuma abubuwa ne wanda siyasa da abubuwa da yawa sun shiga sun ɓata, amma Mali suna ta ƙoƙarin su don ya zamanto ƙasar su ƙasa ce ɗaya da duka ɗan Mali, don bambancin ƙabilansu ko addinin su, Mali dai ɗaya ce, ba a raba ta ba. Dole mu gode ma kuma Mali da mun tuna na cewa lokacin da aka nema a kawo mana yaƙi a Niger, Mali suka haɗa kai tare da Burkina Faso, suka aiko mana jiragen su na yaƙi, suka ce in CEDEAO a shirye take, su ma a shirye suke, in an taɓa su kamar an taɓa su ne. Muna yi ma 'yan uwanmu na Mali barka da ranar independence, barka da samun 'yancin kai, da fatan kuma yanzun nan da ake tafiyan AES kin nan shine tabbacin cewa duka ƙasashenmu inci ne na kai, development ce ta gaskiya, adalci na gaskiya. Abubuwa da yawa ana nan ana shishirya su a ƙasa kafin babban taro da za a yi na shugabanni, zancen banki, zancen parliament, zancen system na shari'a guda, zancen kasuwanci, zancen noma da kiwo, zancen tsaro, ba sai mun faɗa muku ba. Barka da ranar independence Mali, kuma mu ma muna ji muku daɗi. Mali tamu ce, mu ma 'yan Niger. Allah ya ƙara ƙarfafa wannan 'yan uwantaka, kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu na AES da Sahel da ma duka Afirka. Allah ya sa mu dace.